Hukumar FIFA ta karrama tutar Saudiyya a yayin gasar lashe kofin duniya da ke ci gaba da gudana a ƙasashen Amurka, Kanada da kuma Mexico. Wani abu dai da ya faru a yayin wasan da Saudiyya ta yi da Uruguay shine yadda ba a shimfiɗa tutar ta ba a tantagaryar ƙasa kamar yadda aka saba gani a sauran wasanni. A maimakon haka, mutane sun taru wajen ɗaga tutar sama inda suka riƙe ta bisa dalilin tana ɗauke da kalmar shahada a jikinta. Hukumomin FIFA sun bayyana dalilinsu na ɗaukan wannan mataki da cewar ba komai ya sa su ba face kalmar shahada, wacce ita ce kalmar shiga musulunci da take ɗauke a jikin ita wannan tuta. Saudiya dai ita ce ƙasa ɗaya tilo da aka yi wa wannan karamci a yayin wannan gasa da ke gudana. Amma domin tabbatar da adalci da kuma mutuntawa a yayin wannan wasa, hukumomin FIFA sun sa an ɗaga tutar Uruguay ita ma wadda suka kara da Saudiya a wasan nasu. A wasannin da aka gabatar a baya dai, dukkanin ƙasashen ana gabatar da tutocinsu ne a tandagaryar ƙasa sannan a rera taken ƙasashen. To amma ita Saudiya a wannan karan sai aka ɗaga tutar tata. Me za ku ce dangane da wannan mataki na hukumar wasanni ta duniya?